Ya sa shi aka zazzage aka cire, alhali a ga hankicin ya ƙone, sai hankicin ya dinga ƙyalli, ya dinga ɗaukar fuska. Saboda me? Saboda hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah hankici fa ya shafa a fuskarsa, amma an sa shi a cikin wuta an fito da shi lafiya lau, ina kuma ya cikin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kwanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fi kowa tsarki. Saboda haka mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsarkaka ne. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai saka shi a cikin wata mahaifa wacce take mai kazanta ba. Manzon Allah fa saboda hasken, saboda fa tsarkin sa fa aka yi aka ba mu taimama. Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk annabawa ba sa taimama. Shi kadai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah ya hore wa taimama. Sannan Allah ya hore masa ko ina a yi masallaci. Menene sirrin wannan? Sirrin shine binne mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aka yi a ƙasa, shine ya tsarkaka ƙasa, ƙasa ta tsarkakakkiya. To wanda ya samu wannan falalan kuma a ce cikin da ya kwanta shine ake masa mummunan zato cewa ɗan wuta ne. Saboda haka wannan magana ba ma ni na son a yi ta, wallahi ba na jin daɗin ta, amma kamawa ta yi ya sa ne magana. Saboda haka ni ina tabbatar muku cewa duk mutumin da kuka ji yana irin wannan kalmomi ba ɗan halal ba ne, shege ne. Duk ɗan halal ba zai faɗa wa mahaifan manzon Allah wannan maganar ba. Daman ba ɗan halal ba ne, in ka bibiya sai ka ga hima wata tasa ƙazanta a tasa, saboda shi ma yana da mummunan jini. A irinsa akwai ƙazanta, yi da yake so kowa ya nuna masa ƙazanta. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsarki, kuma mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi iyayen kowa, ni ma sun fi uwata, sun fi ubana, domin su suka haifi wanda ya fi kowa a duniya. Ubangiji Allah ya saka wa mahaifanmu da alkhairi. Wannan mai taro Sayyada Hasana, Allah ya ji kan mai gidanki, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa shi a jannatul firdausi. Allah ya sa wannan taro da muka yi saboda kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah.